الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 23 ga watan Ramadana, wata na tara daga cikin watannin musulunci, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Ci gaba da karatunmu na tafsirin wannan sura mai albarka, Suratul Hijr, a cikin wannan littafi mai albarka na Diya'ut Ta'wil, littafin Sheikh Abdullahi bin Fodi wa tagammadahu Allah bi rahmati. Insha Allah za mu tashi aya ta 40, eh eh 90, aya ta 96 insha Allah. Me asu allazina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون.
Allah ce allazina yaj'aluna ma'allahi ilahan akhar, wato waɗanda suke sanya wani abin bauta na daban su haɗa shi da Allah, wato su ne mushrikai waɗanda Allah ya ce ya isan ma annabi sallallahu alaihi wasallam a kansu. Wato wannan allazina yaj'aluna ma'allahi ilahan akhar, ma la ya ce sifatun, sifa ne, wato yana zama sifa ga almustazi'ina, wanda shi kuma wato daga wa'aril anil mushrikina, inna kafainaka almustahzi'ina. Su wane ne almustahzi'ina? Allazina yaj'aluna ma allahi ilahan akhar, su ne waɗanda suke sanya ma Allah wani abin bauta na daban su haɗa shi da Allah. Shi yasa Malam Abdullahi ya ce sifatun, sifa ne, wato sifa ne ga almustazi'ina, shi alladhina yaj'aluna ma Allah ilahan akhar. Aw mubtada'un, ko kuma ka ce mubtada ne. Wato abin da yasa yake iya zama mubtada, wato don abin da zai zo baya yana iya zama khabarin shi. Allazina yaj'aluna ma Allah ilahan akhara fa sawfa ya'lamuna, sai zai shi khabari. Waɗannan da suke sanya ma Allah wani abin bauta na daban su haɗa da shi, to ga labari, fa sawfa ya'lamuna, da sanu za su sani akiba al'amarin su a duniya da lahira, za su san akiba al'amarin su mara kyau. Malam ya ce wali tadammunihi ma'ana sharɗi dakhalat al-fa'u, wato fa'u ta shiga fi khabarihi, ga labarin shi, ga labarin shi wannan mubtada na alladina yaj'aluna, in an ɗauke shi mubtadan, in ba a ɗauke shi sifa ba. To idan an ka ɗauke shi mubtada, malam ya ce to fa'u ta shiga ga labarin shi saboda mi? Saboda wato ya ƙunshi ma'anar sharad. Kun san fa'u tana shiga ga jawabu sharɗi, to sai an kwatanta shi da jawabu sharɗi wannan khabarin, saboda mubtadan shi yana da ma'anar sharad. Don haka shi ko khabarin sai an ka wato bashi yadda aka ba wadda aka ba jawabu sharɗi fa'u, shi ma sai an ka bashi wannan fa'u.
Wato fasawfa ya'lamu, fasawfa ya'lamu, wa huwa shine cewa Allah fasawfa ya'lamu, da za su san me akibata amrin, za su san akiba al'amarin su za ta kasance bi darai ne a gidaje guda biyu, duniya da lahira. Al'amarin su ba zai yi kyau ba. A duniya za su ga kaskanci, a lahira za su sha azaba. Waɗanda suka sanya ma Allah abokin tarayya, wato sun zama mushrikai, waɗanda kuma akiban mushrikanci Allah ya faɗe ta a cikin Alƙur'ani ba wuri ɗaya ba, wuri biyu ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
To kaga kakiba al'amari, shi dai mushriki Allah ya alƙawarin bai gafarta. In yana gafarta komi, to ban da shirka. Wargi duk wargi ne, banda taɓa kuibin sarakuwa ko? To duk wani laifi ƙasa yake da shirka. Ya Allah ya ga dama sai ya yi, amma ga shirka shikenan, da kayi kuma ka mutu kana yi, ka gama da ka riga ka tashi aiki, shikenan. Ko wani roƙon ma gafara ya lai, ko ubanka na ya roƙon ma gafara, ko ɗanka laihi na ya roƙon ma gafara, in ka mutu kana mushriki. Don haka da ka mutu kana shirka, an gama da kai. Wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra min as-sama'i.
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Wato yadda ba a sa rai ga tsiran mushriki, kamar yadda ba a sa rai ga wanda ya faɗo can daga sama. Wa man yushrik billahi, wanda ya shirka da Allah, Allah ce faka annama kharra min as-sama'i, kamar dai mutumin da ya faɗo can ya surmuyo daga sama, ya faɗo yana tahowa ba ta haɗa tsaye, tsuntsaye suna hizgar shi. Kamin ya kawo ƙasa, tsuntsaye duk sun rarrabe, sun ya kuce shi. Kaga ina magana tsira kuka gare shi? Aw tahwi bihi rihu fi makanin sahiq, ko iska ce ta kaɗo shi daga wani wuri mai tsananin nisa, sai iska ta jeho shi ta yi ƙasa da shi. To ko bene an ka ce gashi hawa 30, an ka ce iska jeho karaccen kayo ƙasa, ai ka san ba a sa ran tsira gare ka. Fi makanin sahiq, ga wuri mai nisa. To yadda ba a sa ran tsira ga wanda a haka, haka nan wanda an mushriki ba a sa mai ran cewa zai tsira. Wa man yushrik billahi faqad harrama Allahu.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة
wa ma'awahu an-nar.
ومأواه النار.
Innahu man yushrik billahi, yadda al'amari yake, duk wanda ya shirka da Allah kuma ya mutu yana shirka din da Allah, to faqad harrama Allahu alaihi aljannata, haqiqa Allah ya haramta mai aljanna. In ko Allah ya haramta mai aljanna, babu wani gida banda wuta. Wa ma'awahu naru, makomashi wuta. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. In baka wuta, kana aljanna. To wanda ya shirka, Allah ya haramta mai aljanna, kuma aljanna Allah shi adda abi, to ya haramta mai. To in ga wa zai shigar da ita? Wa zai shigar da shi? Wa zai kamun kawa da shi? Babu. Shehu bai shigar da shi, kowa bai shigar da shi aljanna. Ba ko riga shehu zai shiga ba, aljihun shehu ba, aljihun kowa bai tsere da shi. Ai mujirgi Allah ka Allah ka kara ba shehu wasu ma da karama barzahu, Allah ka tashe mu cikin aljihu ne. Zauna ya zaman jira aljihu ka halaka. Aljihu wa? Wa ma'awahun naru, makomashi wuta. Wa malil zalimin min ansar, azzalimai ko ba su da wasu mataimaka da za su taimake su, su kare su daga azabar Allah. To duk wanda wato allazina yaj'aluna ma'allahi ilahan akhara fa sawfa ya'lamu, waɗanda suke sanyawa wani abin bauta na daban, daga ko menene abin bautan nan, annabi ne, mala'iki ne, wani waliyi ne, wani salihi ne, kabari ne, icce ne, duci ne, menene, Ya sanya wani abin bauta tare da Allah. To duk wanda ya haka nan, wato fasawfa ya'lamuna, da sannu za su sani, za su san aqiba amrihim, aqiba al'amarin su da za ta kasance, fi daraini, a gidaje biyu na duniya da lahira. Walaqad na'lamu annaka
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
Allah ce walaƙan na'lamu, haƙiƙan muna sani, mun sani, annaka yadhiqu sadruka, cewa kai ranka yana ɓaci. Allah ya san ran annabi na ɓaci, bima yaquluna, da abin da mushrikai suke faɗa game da kai, min al-istihza'i, na izgili, wata kazibi, da ƙaryatawa da suka yi maka, bi qaulihim, da cewar da suka yi maka, ya ayyuhal ladzina nuzila alaihi dhikr innaka lamajnun.
يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Kaga wagga magana dole ta bata ma annabi rai. Ko mallami mai wa'azi aka kira gaba gare shi an ka ce mai mahaukaci, kun ga rai ne ba zai daɗi ba, balle annabin gaba ɗaya da ya zo da addinin. Shi yasa Allah ya ce mun san da cewa gabanka na kunci, ranka na ɓaci, kana samun damuwa game da abin da mushrikai suke cewa game da kai na izgilin da suka yi maka da ƙaryatawa da suka yi maka, suna cewa kai ba manzo ba ne, har suna cewa ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikr, ya kai wannan da aka sabkar da alqur'ani gare shi, wato gare wakka, ya kai wanda kake cewa an saka ma da alqur'ani, innaka lamajnun, tabbas kai mahaukaci ne. To wagga magana mun san tana bata maka rai. To amma me ya kamata ka dai hankuri, don ba kai ne aka fara yi ma ba, waɗanda sun ka gabace ka sun sha irin waɗanda maganganun, annabawan da suka gabata. Fantazamatil khatima, nan ƙarshen sura ya tsaru ma'al, wato ma'al fatiha, tare da farkon sura. Abinda an ka fara surar da shi kamar da shi an ka cika surar. Don haka fasabbih bihamdi rabbik, ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi ta tasbihi kuma ka yi ta haɗawa da godiyar Ubangijinka, ka rinka cewa subhanallahi wa bihamdi, ka yi tasbihi ka haɗa da godiyar Ubangijinka. Idza jaa nasrullahi wal fatah wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Ka yi ta tasbihi kana haɗa da godiyar Allah, godiyar Ubangiji. Ai ma'ana fafza ila Allah, ka zabura zuwa ga Allah, bit tasbihi, da tasbihi, wa tahmidi, da tahmidi, ka rinka subhanallahi walhamdulillah. Idan ka yi haka, wato ya kafika, Allah yana isan maka, Allah zai isan ma. In ka rinka tasbihi kana haɗawa da godiya Allah, subhanallahi wa bihamdi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kalimatani khafifatani ala lisani habibatani ila rahman saqilatani fil mizan, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Wannan kalima subhanallahi bihamdihi, tasbihi da tahmidi, annabi sallallahu alaihi wasallam kalima guda biyu ya ce, kalmomi ne guda biyu waɗanda suke Allah yana son su, habibatani ila rahman, kuma saqilatani fil mizan, suna da ma'auni nauyi a sakeli, a sakelin awon ayyuka nauyi gare su. Khafifatani alal lisani, kuma masu saukin haɗi ga harshe. Kaga kowa na iya cewa subhanallahi bihamdi, subhanallahi alazim, saukin faɗi. To Allah yake cewa wato idan har ka zabura zuwa ga Allah da tasbihi da tahmidi gare shi, to shi Allah ɗin nan ya fika, shi ka isan ma. Au ko ba abin da an ma'ana nazzihu, ka tsarkake Allah amma ya na daga abin da mushrikai suke cewa na cewa Allah yana da abokin tarayya. Tsarkake Allah daga duk wani abin tarayya da mushrikai ke haɗa da shi. Hamidan lahu, Kana mai gode ma Allah ala an hadaka lil haqqi, akan shiryar wanda ya maka akan gaskiya. Allah ya shiryar da kai, ya azaka akan gaskiya, to ka gode ma Allah akan haka. Wato babu wata ni'ima wadda ta kai ga ni'imar musulunci. Babban ni'ima ba kamar ka samu kanka musulmi. Duk ni'ima wadda Allah akai yayi maka. Wa kun min sajidin, Allah ya ce ka zama daga cikin masu sujuda, masu sallah, almusallina, masu yin sallah. An ambaci sallah da sujuda saboda tana daga cikin mafi girman rukunan sallah, wato sujuda. Wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi, kana alaihi salamu idza hazzabahu amrun fazi'a ila salati. In wani al'amari ya dami annabi, zai zabura yayi gaggawa zuwa ga yin sallah. Sallah ita ka gudda ma annabi bakin ciki, ita ka gudda damuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ka kuranye ma annabi duk abin da ya dame shi. Don haka abin da an magani ga annabi sallah, ita an maganin manzo Allah ga duk abin da ke damun shi. Kai ma ya kamata sallah ta zama magani gare ka. Da ka samu damuwa, to yi gaggawa ka yi alwala, ka yi sallah, ka roki Allah, sai Allah ya gudda maka damuwarka. Wa abudu rabbaka, kuma ka yi ta bauta ma Ubangijinka.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Wa abudu rabbaka, ka yi ta bautar Ubangijinka, ka yi ta yi, wato bautar Allah ba a farawa a bari. Kun san shehi ka cewa ɗariƙa in an shiga ba a hita. To addinin musulunci shi an fara ba a bari, in ka bari ka aikin banza. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ga ku yadda ku mutu a ce kuna musulmi. In mutum ya yi shekara 100 yana ibada, ya mutu da kwana guda ya mutu yana kayari, shi da nan da abin da ya zan bakin banza, kamar bai yi ba. A nan ya kamata mu yi tunanin ayyukan da muka yi can masu kyau waɗanda yanzu muka yi kwana gare su. Ya kamata ɗan izala ya tuna da yadda yake da. Kai ne fa ɗan izala da kake hawan mota daga nan a hangi biri fa, daga nan har Jos, daga nan har Zaria, daga nan har Kaduna, daga nan Kano har Potiskum, ga sunan ka zo ka yi wa'azi ba ko biyar ka dawo saboda Allah. Yau kuma a ce ana wa'azi Gwadabawa ka kasa zuwa. To me ya kawo haka? Shin wa'azin yana yanzu shine abba kamar na da ba? Da da Qur'ani aka, yanzu ba da Qur'ani ake yi ba. Da ana karanta hadisi, yanzu ba a karantawa. Shin matsalar da gare ka ne ko daga masu wa'azin ne? Ka binciki imaninka, akwai matsala. Missa da ka kai yanzu kuma ba kai. Kai ba ma wai a ce Gwadabawa aka wa'azi ba, cikin garin Sokoto ana wa'azi kana gwada kana shiga kwana. In an kai magana, kai tsohon ɗan izala na, ko ina ka tafi wurin wa'azin izala. To tsohon ɗan izala kake, amma kuma yanzu, to yanzu ya kake? Ai ba farkon ba ƙarshen. Farko ba a kula da shi, tsakiya ba a kula da ita, ƙarshe ake kula da shi. Akan me ka ƙare, ba akan me ka rayu ba, akan me ka ƙare, shi Allah ke kula da shi. Hadisi ya inganta cewa da yawa mutumin da yake aikata ayyukan musulunci, ayyukan 'yan aljanna, sai babu komi tsakani ne da aljanna face zira'i guda, ya mutu ga yana aikin 'yan wuta kuma ya shiga wutar. Kaga aikin da yake na 'yan aljanna ya aje. Wanda kuma Allah ya ma arziki, ya rubuta mai arziki ne tun cikin cikin wata, an rubuta cewa sa'idu ne, to zai rayu wani yana aiki irin aikin 'yan wuta, ga abin da ke bayyana ga mutane. Sai ya kasance saura kaɗan ya mutu yana aikin 'yan wuta, sai Allah ya cece shi ya yi aiki aikin 'yan aljanna, ya mutu akan aikin 'yan aljanna, ya shiga aljanna. To kai ka wa kanka karatun ta natsu, akan me za ka ƙare? Kuma abin da ka rayu da shi, alama abin da za ka ƙare akan shi ce. Akan samu canzawa daga hakan, amma alama ta cewa kana bisa ga alkhairi, da ka rayu bisa ga alkhairi baka bari ba, to akwai alama za ka mutu akan alkhairi.
Don haka ka rinka binciken ayyukanka waɗanda ka kai na ƙwarai, waɗanda ka bari. Waɗanda ka barin nan ka dawo ka zafafa suka ci gaba da yin su. Don Allah dai ba barin baka lada zai yi ba sai da ka bar aikin. In ka bar aiki shikenan sai Allah ya ƙyale ka. Saboda haka a nan kaga Allah ya ce ma manzon shi wa abudu rabbaka, ka bauta ma Ubangijinka. Duk abin da yake na ibada Allah duka, sallah, azumi, zuwa wa'azi, zuwa makaranta, mina na duk ayyukan addini, sadaka, sada zumunta da sauransu, duk ayyukan addini kai ta yi hatta ya ta ka leƙino har mutuwa ta same ka. Dama abin buƙata kenan, ina mutuwa ta same ka. Kowa ana tar da shi abin bisa ga abin da ya mutu akai. In ka mutu akan alkhairi ka tashi akan alkhairi, in ka mutu akan sharri ka tashi akan sharri, wal yazu billah. Ka bauta ma Ubangijinka har yaqini ya zo. Menene yaqini? Malam Abdullahi ya ce al maut, mutuwa ita ai yaqini, don kowa ya tabbatar da akwai da ita. Ko kahiri ya san akwai mutuwa. Don an ce ina kaka ne na uku bai gwadi ne, kila ko kaka ne na biyu babu, shi ma ya haihi ɗa ya mutu, ‘yan uwa ne wasu sun mutu, makwabta ne wasu sun mutu. Don haka ko kahiri dai ya sa akwai mutuwa, don haka mutuwa ita ai yaƙini. To ka bauta ma Allah har yaƙini ya zo maka. Ai ma'ana fa abuduhu ma dumta hayyan, ka bauta ma Allah muddin kana raye, to ci gaba da bauta Allah. Wala tatakhalli anil ibada, gakka yohintu daga ibada. Ita ibada ba a hutu daga gare ta. Addini bai da hutu, bai da hutu. Shi yasa kuke gani yadda arna suka ɗauki asibit da Lahadi ranar hutu. To mu musulmi Juma'a ba ranar hutu ta ba gare mu. Ibadan mu ba ta yanke muna aikin mu na duniya, kamar da aikin mu na duniya bai hana mu ibadan mu. Don haka ibada kullun cikin lokacinta ne, babu lokacin hutu daga ibadar Allah. Gakka yohinta daga ibada lahzatan, ko da ƙirtawar gira, lahza ko ƙirtawar ido, gakka da ka yohinta ba aikin ibada haka yau. Saboda me? In kana sallah ibada haka, in kana azumi ibada haka, in kana kwana, kwana ya zo ya ɗauke ka, kwanan nan ma ibada ce. Saboda in ka farka kana kwanan ne don ka ji ƙarfi, ka tashi da ƙarfi ka yi ibada. In kana neman abincinka ibada ce kake yi, don abin da kake nema wanda zai taimaka maka ne ga bauta ma Allah. Don haka mutum ba zai yohinta daga ibada ba, kowane lokaci cikin ibada kake, komi kake cikin ibada kake, lahaza ko da kyautawa ido. Wa fil ayati, malam ya ce a cikin ayar ga dalilun ala anna tasbiha wal ibadata sababun najati. Waga aya dalili ce akan cewa tasbihi da ibada, fasabbih bihamdi rabbika wa kun min as-sajidin wa abudu rabbaka hatta yataka yaqin. Wannan aya abin da take nunawa cewa tasbihi da ibada ga Allah sababun najati, su ne sababin tsira, min diqis sadari, daga kuncin gaba, daga damuwar da za ta kunkuntar da kai, wal karɓi kuma wato tsira ce daga bakin ciki. In ka zama kana tasbihi, kana bauta ma Allah, kana sallah, wannan zai tserar da kai daga kowace irin damuwa da kowane irin bakin ciki. Razaqana Allahu husnal khatima, Allah ya ba mu kyakkyawar cikawa. Wannan sura kun ji abin da ta cika da shi, a mutu ana bautar Allah, wa abudu rabbaka hatta yataka yaqinu, kai ta bautar Allah har mutuwa ta zame ka. To Allah ya cika mana muna bisa ga musulunci. Mun kare wannan sura, mu shiga Nahal ko akwai sauran lokaci ko? To bismillah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه. سبحانه وتعالى عما يشركون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ata amrullahi, al'amarin Allah ya zo, kamar Allah yana cewa alƙiyama ta taho. Iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar. Alƙiyama ta kusanto. Nan kuma Allah ya ce ta zo, ata amrullahi. As-sa'a menene al'amarin Allah? Ita ce alƙiyama. Aw ma wa'adal kuffara, ko kuma abin da Allah ya yi makafurai alƙawali min al'azabi na azaba, to al'amarin ya zo. Lima ruwaya, saboda abin da aka ruwaito, annahu nazala lamma stabda azaba, cewa an aya ga ta sabko ne lokacin da mushrikai sun kaga jinkirin azaba, suna ganin wai azaba hayo bai zo ba, saboda dama ba su yi imani da azabar zai zo ba, don haka har ganin jinkirin zuwan azabar suke yi. To shi na sai Allah Maɗaukakin sarki ce to ata amrullah fala tastajiluhu, ai al'amarin na Allah ya zo, kuma huta da neman gagotuwa shi ya zo, don duk abin da attahi kamar ya zo ne. Istabda'ul azaba faqila lahum, sai aka ce musu ata amrullahi, al'amarin Allah ya zo, bil madi, an ka zo da shi fi'ili madi, ata ya zo, maimakon a ce ya ati yana tahe, sai aka ce ata ya zo. Me yasa an ka zo da shi madi? Likaunihi wajibal wuqu'i, saboda kasancewa shi mai wajibcin abkuwa, la mahalata, ba magewaya, duk ko abin da attahe to kamar ya taho ne. Don haka aka ce alkiyama ta zo, al'amarin Allah ya zo. Fala tasta'jiluhu, gakku nemi gagotowa ta kuma ne kuma huta da neman gagotowa, shi na gashi nan ya zo, kamar ya zo ne, gashi nan ta yi. Tadalubuhu, gakku neme shi qabla hinihi, gabanin lokacin shi yayi. Fala khaira lakum fihi, don ko babu wani alkhairi gare ku ga zuwan wannan al'amari. Wala khalasa lakum, kuma babu tsira gare ku, minhu, da gare shi, in ya zo halaka ce. Wa fihi iqazun, wato a cikin shi akwai fadakarwa, akwai falkarwa daga bacci, lima ba'adahu, falkawa ga abin da zai zo bayan shi. Idan har alkiyama ta zo, to abin da zai zo bayan alkiyama, bayan tsayin alkiyama, duk wani irin bala'i ne wanda yake mai girma. Min dalailit tauhidi, wato wannan kuma malam ya ce wa fihi iqazun, akwai fadakarwa a ciki, akwai falkarwa daga bacci, lima ba'adahu, ga abin da abbayi ne, min bana min dalail tauhidi, na dalilan tauhidi, dalilan da ke nuna Allah shi kadai ne abin bauta, Allah shi kadai ne mahalicci, Allah ya kadaitu da sunaye ne da siffofi ne. Mutamakkinan fi nafsin hadiratin, wanda ke makane a cikin rayuwa wadda take rayuwa mai tunane, wadda take halarce, ba rayuwa wadda take raukananna ba. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikuna. Tsarki ya tabbata ga Allah, tanzihan lahu, tsarkaka ta tabbata ga Allah daga duk wani abu wanda bai dace da Allah da girman shi ba. Wa ta'ala, kuma Allah ya ɗaukaka, amma yushrikuna, daga abin da mushrikai suke tara shi da shi. Allah ya fi ƙarfin duk abin da an ka tara Allah da shi, to Allah ya ƙarfin shi. Allah ya ɗaukaka daga annabawa da kuke tarawa da Allah, ya ɗaukaka daga mala'iku da kuke haɗawa da Allah, ya ɗaukaka daga waliyai da salihai da kuke haɗawa da Allah, ya ɗaukaka daga ɗakuna da duwar watsu da ƙabarorin mutane waɗanda kuke haɗa da Allah, duk Allah ya huce nan. Ta'ala amma shirku. Da Allah ya hurce abin da kuke tara shi da shi, gairahu, wani nai, au an ishrakikum, ko kuma wato ma tushrikuna, abin nan da kuke tara Allah da shi. Kenan madin nan tana iya zama mausula. Wa ta'ala amma yushrikuna, Allah ya ɗaukaka, ya hurce daga duk wani abu da mushrikai suke haɗa Allah da shi. Ko kuma mala ya ce au an ishrakikum, ko Allah ya ɗaukaka daga shirkarku. Kenan ma sai ta zama masdariya, amma yushrikuna ay an ishrakikum, Allah ya hurci shirkarku. Wa jalla an yahuma haulahu sharikun, Allah ya ɗaukaka, ya hurce daga wani abokin tarayya ya zagaya gehen Allah, a ce ga wani gehen Allah shi ma ana tara shi da Allah, shi ma wanda aka kiran Allah haka ake kira ne, kamar da mushrikai suka kiran Shehu, kamar da mushrikai ke kiran Tijjani, kamar da mushrikai ke kiran Abdul Qadir Jailani, suna istigasa da isti'ana da wasu waliyai ko wasu salihai ko wasu annabawa waɗanda ba Allah ba. To Allah ya ɗaukaka daga wani ya kasance gehen Allah wanda yake abokin tarayya Allah ne. Ya dafa'u ma arada bihin, wanda ka ture masu abin da Allah ya nuha gare su. In Allah ya nuha cuta gare su, ba mai turewa. In ko Allah ya nuha alkhairi, ba mai ja alkhairin. Sai abin ya faru. Don haka duk waɗanda suke tarawa da Allah aikin banza ne, da kiran da za ka yi ma Shehu, da masu kiran Lata da Uzza, da masu kiran Shehu, duk aikin banza suke kira, bai kare musu komi. Gakka ce an ce Shehu aikin banza na, a'a, kiran da kaka yi ma Shehu shi aikin banza, ba Shehu a aikin banza ba. In ma kana iya ta yaka ce duk wanda ka gara maka ce ina ruwana, ba ka rage mu ba ka kara mu. To da mai kiran Shehu, da mai kiran Lata da Uzza, da mai kiran Manata don su cece su, gaba ɗayansu hukuncin su guda, duk ni sunansu mushrikai a sunansu. Kuma mushrikai ba ƙanani ba, manya, shirka wadda abba wadda ke hitarwa daga musulunci. Saboda haka Allah ya hurci duk abin da za ku tara shi da shi, kuma duk wanda za ku kira don ya ture muku wani abu da Allah ya nufa da ku, to aikin banza na, bai iya ture muku. Wa qara'a Hamza, Hamza yayi karatu, wal Kisa'i da Kisa'i, bita'il khitabi, ya karanta da ta'u ta khitabi, subhanahu wa ta'ala amma tushrikuna, maimakon amma yushrikuna, amma tushrikuna maimakon amma yushrikuna, wato da ta'ul khitabi maimakon ya'ul gaiba, sai wani ta'ul khitabi. A walamma kana sabilu ila ilmin, wato dunuwul qiyama alwahya. Walamma kana, Malam Abdullahi ya ce walamma kana sabil, lokacin da hanya ta kasance, ila ilmi, zuwa ga sanin, dunuwul qiyamati, kusantowa alkiyama, cewa babu wata hanya ta sanin kusantowa alkiyama, abin da a hanyar sanin kusantowa alkiyama alwahaya, wahayi. Walamma kana sabilu ila ilmi dunuwil qiyamati alwahaya, lokacin da hanya ya kasance zuwa ga sanin kusantowa alkiyama, abin da a hanyar sanin kusantowa alkiyama shine alwahaya, wahayi. To bayyana hu, sai Allah ya bayyana shi bi qaulihi yunazzilu.
ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده. على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنه لا إله إلا أنا فاتقون.
To Allah ya ce yunazzilul mala'ikata, Allah shi ke saukar da mala'iku. Hanyar da aka bi a samu sani na kusantowa alkiyama hanya ta wahayi. Wahayin nan ko Allah ne ke saukar da shi ta hanyar mala'ika Jibril, wanda yake shine malakul wahayi. Duk wanda aka kawo ma wahayi cikin manzannin Allah, Jibrilu ne ya kawo mai. Kuma Jibrilu Allah ya faɗi matsayi ne a cikin Alkur'ani. Muta'in samma amin.
مطاع ثم أمين.
Kaji yadda mala'iki Jibril yake muta'in, abin waɗa'a na, sama can sama cikin mala'iku, shugaba ne, aminin kuma amintacce ne. Jibrilu amintacce ne, bai canzawa abin da an ka aiko shi da shi. Kaga wai kafaran ga yan shi akwai abin suka ce Wai duk wahayin da aka yi kawo ma manzon Allah wanda Jibril ya kawo mai cikin shekara ga 23, wai duka Jibrilu ba inda an ka aike shi yake kai ba. Ai Jibrilu wurin Aliyu ne aka aikin shi, ya kai ma Aliyu wahayi, amma saboda manzon Allah ya yi kama da Aliyu kamar hankaka da hankaka, don haka Jibrilu bai san wa annabi ba, bai san wanda Aliyu ba, sai ya rinka kai ma manzon Allah maimakon ya kai ma Aliyu. Kuma shekara 23 wai duk Allah bai gano ba cewa Jibrilu ba inda aka aike shi ya kai ba. Eh, Allah bai gano ba, don inda Allah ya gano, yanzu kai kana aiki ne kai ma Zaidu, wani ka kai ma Zaidu, sai ta ya kai ma Amru, kuma ya dawo kuma ka koma aiki ne kai ma Zaidu, kuma ya kai ma Amru, kuma ka koma aiki ne kai ma Zaidu, kuma ya kai ma Amru. Shin in an kai haka nan kuma an ka ci gaba da yin haka nan lokaci mai tsawo, kai baka gano ba, shin wa attakwali? Mai aikin shi attakwali bai gano ba. Su abin da suka ce Allah, suka cewa Allah bai san ma abin da yake yi ba. Wai tun da duk cikin shekarun ga 23 duk wahayin da Allah ka aikawa a kai ma Jibril, a kai ma Aliyu ne, amma kuma mala'ika Jibrilu yana kuskure sai ta ya kai ma Aliyu, sai ya kai ma manzo Allah. Kuma da ɗaya rana Allah bai tadda shi bai ce ainihin ba can ne ake gaba. To duk wanda an ka aiko mu manzanci cikin manzanni, to wanda ya kai saƙon nan shine Jibrilu alaihi salam. Kuma Allah ya faɗa cewa abin wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyan yuha allamahu shadidul quwa. Ai annabi bai hurci da ra'ayi, in huwa illa wahyan yuha, babu wata magana da annabi zai face wahayi ne da aka yi mai. Allamahu shadidul quwa, mai tsananin ƙarfi shi Jibrilu shi ke sanar da annabi Qur'ani, shi ka kawo ma annabi wahayi. Ƙarhin da aga Jibrilu ya yi ƙarhin wani shaidani ya tare Jibrilu, ba mai tare Jibrilu. Zumirratin, mai kyakkyawar kamar da shaidan bai iya yi wa kamata Jibrilu. Fastawa, kuma in ya zo kamin ya ba annabi wahayi sai ya daidaita daidaitar da manzon Allah hankali ne ka natsuwa ya gane cewa Jibrilu ne, sannan ya bashi wahayi. To ina ne ake samun matsala cikin wahayin da aka kai manzon Allah kenan, in dai wagga hanya ita hanyar wahayi? Kaga yan an ka ce to dan Shi'a an kai iyakan lalatacce. To mala'ikin nan da ke kai ma annabi wahayi shine Jibrilu. Yunazzilu, wato Allah yana saukarwa, minat tanzili, wato daga tanzil ne lil jamhuri, yunazzilu minat tanzili. Kun san ana cewa karrama takarima, kuma akwai akrama ikrama, akwai nazzala tanzila, akwai anzala inzalan. To wanga yunazzilu daga tanzilu ne, ba daga wato ba daga inzalu ba ne ba, daga tanzilu ne. Masdarin shine tanzilu ba inzalu ba. Don ko masdarin tanzilu masdari ne na wato nazzala, nazzala tanzila, karrama takrima, qaddama taqdima, shi adda wanga masdarin na taf'il. Amma shi masdarin inzalu daga anzala ne, anzala inzalan, akrama ikraman, aqdama iqdaman. To shi sa sai Malam Abdullahi ya ce to wanga yunazzilu min at-tanzil ne ba daga inzal ba. An gane ko? Wannan a wajen wa Malam Abdullahi ya ce lil jamhuri, ga jamhurin malamai, abin da jamhuri sun ka ɗauke shi kenan. Wa min al-inzali, kuma yana iya zama daga inzalu, amma gawa libn Kasir, ga Ibn Kasir yana zama daga yunazzilu inzalan, wato wanda yake shi ko masdarin shi abin da ya kamata fi'ilin shi ya zama anzala inzalan. An gane ko? Ba nazzala tanzila ba, nazzala masdarin shi tanzil, amma anzala masdarin shi inzal. Libn Kasir wa Abi Amr da kuma Abi Amr. To Allah shi ke saukar da mala'iki Jibrilu Bil ruhi, ya zo da wahayi, shi ka aiko shi da wahayi. Duk abin da mala'iki Jibril ya kawo ma wani manzo daga cikin manzonin Allah, to Allah ya aiko shi. Alwahayi, arruhu anan alwahayi, bil ruhi ay bil wahayi, da wahayin nan allazi yuhyi bihil quluba, wanda Allah ke rayar da zukata da shi. Kun san yadda ruwa, ƙasa ke rayuwa da ruwa, haka zukata su ko suna rayuwa ne da wahayi da Allah ke saukarwa. Almaita, zukatan da suke matattu suna rayuwa ne da wahayi, kamar yadda ƙasa da ta bushe take rayuwa da ruwa. Waɗanda suke zukatan nan matattu ne bil jahali, da jahilci. Duk zukatan da jahilci ya kashe su, to abin da an rayuwa gare su su ne wahayi, shi ke rayar da su. Fa yaqumu fid dini maqamaru, wato sai shi wahayin nan sai ya kasance, wato ya tsayu a cikin addini, sai ya tsaya matsayin ruhi fil jasad, cikin jiki. Kun san jiki, gangar jiki ba ta da amfani in babu ruhi. To haka ne, wato shi kuma zukata in babu wahayi, to zukata duka matattu ne. Ni ke rayar da zukata shine wahayi, kamar yadda ruhi yake rayar da jiki. Aw mufassiratun, to mala yace wato wa fihi isti'aratul makaniyya, a cikin shi akwai isti'ara makaniya, ba taba'iyya ba, isti'ara makaniya a cikin wannan. Malam Abdullahi kun san baligi ne, ko ina shi ne. In an ce balaga, Abdullahi kamar nan ɗaya an kai shi. In an ce sarhu, kamar nan an kai shi. In an ce nahawu, in an ce adab, ko ina shi ne. To malam ya ce min amrihi, Allah yana sabkar da ruhi, shine wahayi wanda zukata ke rayuwa da shi, matattun zukata waɗanda jahilci ya kashe sai su rayu da shi, wato kamar yadda jiki ke rayuwa da ruhi, wato min amrihi, daga umarnin Allah, ma'ana bi amrihi, da umarnin Allah. Aw min ajalihi, ko kuma wato saboda wannan ruhin, wato sai shi rayu saboda shi. Min ajalihi, min amrihi ay min ajali, min amrihi bi amri. Wannan ba'u sai ta min sai ta zama da ma'anar ba'u. Kun sa akwai wuraren da min take tahowa da ma'anar ba'u, eh? Kuma akwai inda ita kanta ba'u take tahowa da ma'anar min. Sharibna bima'il bahri thumma tarafa, sharibna bima'il bahri ay min ma'il bahri. Akwai irin wannan, wato huruful jar suna canzo junansu wasu wurare, a ba wani harafi ma'anar wani. To nan malam ya ce wannan ana iya cewa bi min amrihi, ma'anar shi bi amrihi, ma'anar shi ba'un kenan. Aw koko yana nan da ma'anar shi ta min, wato sai zan min amrihi ma'ana min ajali. To Allah yana saukar da wato mala'iki sai ya zo da wahayi da umarnin Allah alaman ya sha'u, ga wanda Allah yake so a kai ma wahayin, ba wanda mutane ka so ba. Wahayi abu ne wanda yake cikin ganin dama Allah, ba wani ƙoƙari za ka yi don ka zan annabi ba. Kamar da kaka ƙoƙari ka yi ta ibada haka zan waliyi ko, to shi wahayi ba nema ne aka yi ba. A kawai Allah cikin ganin dama shi sai shi baka wahayi da falala ta da hikimar shi inda ya ga ya dace, don duk inda ya aza wahayin shi inda ya dace na. Alaman ya sha'u, ga wanda yake so, min ibadihi, daga cikin bayin shi, wa humul anbiya, su ne annabawa waɗanda Allah ke saukar da wahayi gare su. An anziru, sai Allah ya ce musu to ga wahayi nan, ku ko ku tai ku yi gargaɗi. Kaga in an aiko annabi ba ana bashi wahayi ne don kanshi ba. Kamar malamin addini, ba ana baka ilimin addini don kanka kai kaɗai ba. Da ka shige kai ta addini, kai ta bautar Allah, kai ta azumi, kai ta sallah, baka ɗauke abin da a wajibi a kanka ba sai ka yi da saƙon nan na Allah. Shi mallami yana da wani nauyi bayan nauyin kanshi, to kuma akwai nauyin mutane a kanshi. Dole ne ya yi da saƙon Allah ga mutane. Kamar yadda yake annabi, wato ana aiko shi ne da wahayi a ce kuma ya tahi ya yi gargaɗi.
Ai bi an anziru, ku tahi ku yi gargaɗi, su annabawa ake ce musu. Ai ma'ana i'lamul kafirina, alamul i'lamul kafirina, ku tahi ku sanar da kafirai, ku yi musu gargaɗi bil azabi, da azaba, ma at-takhawufi, tare da ba da tsoro. Wato abin da aka ce mai inzari shine sanarwa ga abin da bai da kyau kamar azaba, kuma tare da ba da tsoro ga azaba, shi aka ce mai inzari. Kamar yadda bushara, a sanar da kai alkhairi kuma a kwadaitar da kai ga alkhairin. Shi ko inzari, a waɗa maka ga hadari nan kuma a baka tsoro daga gare shi ka faɗa ciki. To aka ce masu annabawan nan da Allah ya saukar da wahayi gare su, ku tafi ku yi gargaɗi kuma ku sanar da kafirai cewa azaba na nan tahe. Fa an masdariya, wannan an masdariya ce, an anziru, an anziru, wannan an masdariya ce. Masdariya badalun min ruhi, sai ta zan badali daga ruhi. Yunazzilul mala'ikata birruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadi. An anziru sai zama badali min ruhi, wato cewa ana saukar da Allah yana saukar da mala'ika Jibrilu ta ya zo tare da wahayi, wahayin nan ko da umarnin Allah ko da izinin Allah, a bisa ga wanda yake so daga cikin bayin shi, su ne annabawa. Mi an wahayin da mala'iki ka zowa da shi shine an anziru, ku je ku yi gargaɗi. Haka Allah ke zo ma annabawan da mala'iki Jibril an ka aiko shi, abin da wahayin da mala'iki Jibril ya kai musu, ce ku tai ku yi gargaɗi. Kamar da Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhal muddassir qum fa anzir.
أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر.
Warrujuza fahjur. To ka gani, sai Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda a wahayin da an ka fara yau mai na saƙon zama manzo, ba na zama annabi ba. Allah ya ce ya ayyuhal muddassir, yazo yana cewa a lulluɓe shi, dassiruni dassiruni, ku lulluɓe ni. Hankalin annabi ya tashi, ya ga abin da bai saba gani ba. Shine da wahayi ya zo, sai Allah ya ce mai ya ayyuhal mudassir, ya kai mai lullubewa. Asali ne mutadassir da ta'un, mudassir ay mutadassir, an ka shige da ta'u cikin dalu. Ya ayyuhal mudassir, ya kai wannan mai neman lullubewa, qum, tashi tsaye. Ba a wahayi kuma a zauna, ba maganar zama, ba maganar kwana, tashi. Fa'anzir, kuma ta kai gargaɗi, tashi zuwa wa'azi. Wa rabbaka fakabbir, ka girmama ubangijinka, ka tsarkake shi daga duk abin da ake hada shi da Allah, duk abin da aka hada da Allah, ka tsarkake Allah gare shi. Eh, wa rujula fahjur wa thiyabaka fatahir, ka tsarkake zuciyarka daga ainihin duk wani abu wanda ba Allah ba, gakkai shirka. Wa rujula fahjur, kuma su ko gumaka ka kaurace musu. Amma annabi bai bauta gumaka. To kaga wannan cewa su tashi su yi gargaɗi, wannan aiki ne da an ka ba manzo annabci duka, babu magana zama gare shi, sai tashi zuwa ga wa'ayi. Haka shi ma mallamin addini, da Allah ya ɗauki ilimin addini ya baka, to ya zaune ta tashi tsaye, ba magana zama. Duk wani hutu ka aje, duk wani son hutawa, duk wani son jin daɗi, kuma ka aje magana son jin daɗi, jin daɗi, ka aje magana jin daɗi, ka aje magana alfahari, ka aje magana jin kai, tashi ka yi gargaɗi. Malam ya ce ko ta zan wato badali daga ruhi, ko kuma au mufassira, ko kuma an ɗin nan ta zan mufassira, ma'ana tana fassarawa ga wancan abin da ya gabata na ruhu. Menene ruhi? Wato anziru, ku yi gargaɗi, an anziru, ku yi gargaɗi.
Li'anna tanzila fihi ma'anar qawl, saboda tanzila yana da ma'anar qawlu, wato yunazzilul mala'ikata, Allah na saukar da mala'ika. Cewa yunazzil ma'ana kamar Allah yana cewa mala'iku su ce, yana da ma'anar qawlu. Aw mukhaffafatun, ko kuma an ɗinnan ta zama mukhaffafatun min as-saqila wasmuha mahzufun. Ana iya ɗaukar wannan an haka nan, an anziru, wato kenan annahu, yadda al'amari yake, anziru, ku je ku yi gargaɗi. Haka Allah ke aiko mala'iki ya gaya manzanni, ku tafi ku yi gargaɗi. Wato ma'ana mukhaffafatun bi taqdiri damiri sha'ani, da kaddarawa damirin sha'ani, wato annahu, yadda sha'ani yake, anziru, ku yi gargaɗi. Ai ma'ana bi anna sha'ana anziru, yadda sha'ani yake, to ku yi gargaɗi. Gargaɗin mi? Annahu la ilaha illa ana fattaquni. Ku yi ma mutane gargaɗi, ku karantar da su tauhidi. Kun ga annabawa duk waɗanda an ka aiko da tauhidi suke farawa mutane wa'azi. To amma kai ka zo kana koya mutane sallah, babban banza, baka san abin da kake yi ba. Wanda bai san Allah ba kana koya mai sallah. Mu wa'azin da muka so a gwada muna yadda muka sallah, yadda muka alwala, to wala ka sallah, wala ka alwala, baka san Allah ba. Kai Allah aka fara sanar da kai tukuna, sannan a ce a koya maka sallah da alwala da sauran ayyukan ibada. Kaga annabawan abin da ake ce musu, ku yi gargaɗi, annahu, yadda sha'ani yake, la ilaha illa ana, babu abin bauta sai ni, Allah shi kaɗai ne abin bauta, fattaquni, kuma ku ji tsoro na. Ai ma'ana anna sha'ana, yadda sha'ani yake, wato in hisarul uluhiyya, sha'ani yadda yake shine taqaitiyar uluhiyya, wato uluhiyya ta taƙaitu ga Allah shi kaɗai, babu wani wanda ya cancanci bauta in ba Allah ba. Abinda Allah ke buƙata annabawa su gaya mutane ke fi fakhafuni, ga cewa wato ku ji tsoro na, wato fattaquni, ku ji tsoro na. Me an ma'ana fattaquni? Ai fakhafuni, ku ji tsoro na. Waltafata ila damiril mutakallimi, nan Allah ya yi iltifati zuwa ga damirin wato almutakallim, wanda ke magana. Wato kaga a can wato kamar ainihin ga'ibi ne, wato Allah na cewa ata amrullahi, kaga nan Allah ga'ib ne, subhanahu wa ta'ala amma yushrikuna. Dunnan kamar Allah yana matsayin ga'ibi, ba shi ke magana ba. Yunazzilul mala'ikata, kaga duk Allah nan yana kamar ga'ibi. Bir ruhi aka tafi alaman ya sha'u min ibadihi, har yanzu dai Allah yana nan ga'ibi. An anziru, cewa ku yi gargaɗi ku manzannin da aka aika Jibril ya gaya muku, annahu, yadda sha'ani yake, la ilaha illa ana. Yanzu Allah ya dawo ga kai ne, maimakon la ilaha illa huwa, to la ilaha illa ana. Shi sa Malam Abdullahi ya ce waltabata ila damiril mutakallim, Allah ya wawayo zuwa ga damirin mai magana maimakon ga'ibi, li'annahu a'rafu wa ab'adu anil labsi. Saboda damiri in ana maganan ma'arifohi guda bakwai ne waɗanda suka shaharu ga zama ma'arifa, amma wan menene a'raful ma'arifi? A'raful ma'arifi shine ad-damiru. Kuma cikin damiri babu a'raful ma'arifi kamar damirul mutakallim, shi yahi komi zama ma'arifa, saboda shi bai ɗauka kowa in ba kai mai magana ba. An gane ko? Mai magana kuma shi kaɗai na gudana. Amma damirin mukhadab, ai mukhadab ba gudana ba, yana iya ɗaukar wanga, yana ɗaukar wanga. Damirul ga'ib yana iya ɗaukar wanga, yana ɗaukar wanga, duk ga'ibai. Amma in aka ce mutakallim shi gudana, shi yasa yake zama shine a'raful ma'arif. Shi yasa mala ya ce li'annahu a'raf wa ab'ad, shine mahi zama ma'arifa kuma shine mahi nisa anil labsi, daga rikici, don bai rikitarwa daga wani. Da ka ce ni, to shikenan an ƙare, babu wani wanda aka sa ran shi na in ba kai mai magana ba. Wa maqamu tauhid yulaimuhu, kuma matsayi na tauhidi Ya dace da shi ya kasance a yi amfani da mutakallim, wato wanda bai ɗaukar wani labsi. Wal ayatu tadullu ala anna nuzul al wahyi biwasitatil mala'ika. Wagga aya tana nuna cewa wato sabkar wahayi yana kasance na wane? Biwasitatil mala'ika, ta wasu da mala'ika. Wahayi, Allah bai yi ma mutum wahayi da mubasharatan daga Allah in dai ba sufaye ba. Kun san wa kana Abu Yazid al-Bustami yaqulu li ulama'i asrihi: akhadhtum ilmakum an ulama'i rusumi maitan an maitin, wa akhadna ilmana an al-hayy alladhi la yamutu. Wai wani shehi na Bustami, katon banza kenan. Wai abin da yake cewa ga malaman zamani ne: akhadhtum ilmakum an ulama'i rusumi, ko da kuma karɓi ilimin ku daga malamai masu karanta a rubuce. Maita an maitin, matacce daga matacce, wanga malamin shi ne ya mutu, mallamin mallamin shi ya mutu, maita an maitin. Amma mu kan wa akhadna ilmana anil hayy alladhi la yamut, mu kan mun karɓi ilimin mu daga mai rai wanda bai mutu, mubasharatan su daga Allah suke karɓa. To Allah ko bai ba kowa wahayi in ba manzon Allah ba ta hanyar wasuɗa ta mala'iki Jibril. Eh? Ma kana libashir an yukallimahu Allah illa wahayan aw min wara'i hijabin, ko? Allah bai magana da mutum sai ta wahayi ko min wara'i hijab. Saboda haka sai wato wahayi shine hanya ta mala'iki wanda Allah ke aikowa. Duk wanda Allah ya aiko ma wahayi, to ta hanyar mala'iki ya aiko mai. Wa anna hasilahu tambe, hasilin shi fadakarwa, ala tauhidi, akan tauhidi, allazi huwa muntaha kamalil quwwa, wanda tauhidi shine matuƙar kammala ƙarhi al-ilmiyya, ƙarfi ta ilimi. Kamala ta ƙarfin ilimi tana gami, tana ga tauhidi. Ka san Allah cikakken sani, don haka shi zai sa ka ɗayanta Allah. Wal amru bit taqwa, da kuma umarni da tsoron Allah. La ila annahu la ilaha illa huwa illa ana fattaquni. Kaga umarni da jin taqwa, al'amru bit taqwa allazi huwa aqsa kamalatil quwwati al-amaliyya, wanda yake ita ko wato taqwa ita ce mafi kolin kammala ta ƙarfi na aiki. Tauhidi shine mahi matuƙar kamala ta ƙarfi na ilimi, ka san Allah guda ne, ba abota kowa zai shi. Amma taƙawa ita ce mahi ƙolin kamala ta ƙarfi na aiki, ka yi aiki tare da taƙawa. Wa annan nubuwata, lalle ita ko annabta, wato ata'iyyatun bil mashi'a, kyauta ce ta ganin dama. Kyauta Allah ta ganin dama. Ba wani abu za ka yi ka cancanci a baka wahayi ba, ka zan annabi ba. Wal ayatu allati ba'daha kad dalili alaiha, duk ayoyin da za mu karanto nan baya kamar don su zan dalili ne akan ɗayanta Allah da kuma cewa a ji tsoron Allah. An gane ko? To nan ne za mu tsaya ko? To.